Allah ya saka wa Talba da alheri. Ban taɓa faɗin wannan magana ba tsawon shekara 9, amma zan faɗe ta yau. Kun san tun da Talba ya zama gwamna, tsakaninmu da shi fire for fire ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Har ya sauka ba mu ɗaga mar kafa ba. Wallahi ana bai wuce saura wata 6 ba Talba ya sauka. Wata rana ina gida kawai sai na ga wayar shi. Na ɗaga, muka gaisa. Na ce, ni ne ya nuna min ko kuma da gwamna nake magana ne ka? Ya ce, akar makalla, da gwamna kake magana. Na ce, to gwamna, lafiya? Ya ce, lafiya kalau, kawai ka kwatanta min ta ina gidanka yake, ina zuwa. Na ce masa, a'a, ba za a yi haka ba. Ya ce, a'a malam, kar ka yi haka. Na ce, a'a, Your Excellency, a yi haƙuri. Ya ce, malam, zan zo. Na ce, wallahi ba za ka zo ba, ka yi haƙuri. Ya ce, to ya kake so a yi? Na ce, ka faɗa min a cikin gidajenka guda uku da na sani, a ina kake? Na farko, na san gidanka na tsakiyar cikin Gombe. Na biyu, na san gidanka na kusa da Maidugu. Na uku, na san gidanka na Shango Housing Estate, lokacin ba a mai da ita Hashidu Estate ba. Na ce, wanne kake so in zo ni in same ka? Ya ce, malam, ka zo ka gidana na Maidugu. Ya ce, na gaya security, zan gaya musu daga ka zo za a baka dama ka shiga. Wallahi wata 6 saura gwamna ya sauka. Ina tafiya, ina ta tunani, ina ta nazari, to wannan bawan Allah me yasa ya neme ni? Wallahi ban sani ba, bawan Allah nan ashe alheri yasa ya neme ni. Na je muka zauna da shi, muka yi hira ta fi ta awa 3, tun kusan 9 da wani abu na dare. Wallahi ban bar gidansa ba sai kusan ƙarfe 1 saura. Duk rayuwarsa kaf da rububin mulki da duk abin da ka sani, wallahi sanda bawan Allah na ya ban labari. Ya ce, to malam, an yi gwamnatin nan har an gama ta, ni ban taɓa neman inda kake ba, kai ma baka taɓa neman inda nake ba. Abu ɗaya na san ya haɗa da Talba a lokacin shine lokacin Hizba tana neman mota, in ba ku manta ba. Aka same ni cewa dan Allah na shiga gaba mu je a roƙi gwamna, kuma muka je har Government House, kuma muka roƙe shi, kuma a take approving mota aka bada ita, bus, in ba ku manta ba. Shi kaɗai ne abin da ya taɓa haɗa da shi. To sai wannan bawan Allah ya ce, to na kira ka ne malam, na farko in baka haƙuri na abubuwa da suka faru wanda ba mu yi wata alaƙa ba, ba mu yi wani abun nan ba, dan Allah ka yi haƙuri malam. Na ce masa, Your Excellency, wallahi ka fi ƙarfin ka ban haƙuri, wallahi ba matsala, ba komai wallahi. Ya ce, kuma duk saƙonnin da kake faɗa malam naji, kuma duk wanda na ji ya kamata in gyara, wallahi malam ina ƙoƙari wajen ɗaukar mataki. Wanda kuma na ga abin ba kai ma baka fahimta ba, wala Allah da kai ne akan kujerar, kai ma da ba za ka iya yin kwatankwacin ma abin da na yi ba. Ya ce sai in maka uzuri saboda ba system, ba a cikin system ɗin kake ba, baka sanya abin yake ba. Ya ce, to amma abubuwa da yawa na ɗauka na yi amfani da su, kuma na gode. Ya ce, don haka daga yau malam ba wata matsala tsakanina da kai, ni ba da matsala da kai, kuma baka da matsala da ni. Ina so ka yafe min abin da ka san mun yi wanda ba daidai ba, ni ma na yafe maka duk abin da na san kamun wanda ba daidai ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina magana ne ai na san duniya tana ji, kuma na san zai ji ni. Ai ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Ka je ka saurari hudubobi na guda biyu da na yi a masallacin Ahajas akan gaskiya da amfaninta, za ka karu in Allah yadda. Karkai wa kanka bukulu, karkai wa kanka bukulu, ka daure ka je ka saurara gaskiya da amfaninta. Wannan bawan Allah ya ban labaru baru, muka yi maganganu, muka yi raha, muka yi wasa, muka yi dariya. Wallahi da na tashi zan tafi, bawan Allah na ya ɗauki kuɗi a leda. Wallahi ba sai na gaya muku nawa bane, kuma ma zan iya gaya muku nawa ne, ba matsala. Odilin sai ya rugo da gudu zai karɓa ya rako ni, ya ce, a'a, wannan malami na ne, ka banni ne wa malami na hidima. Kalmar da ya faɗa wa odilinsa kenan. Ya ce, je ka, kai kan baka da matsala malam, mu je jikin mota. Muka shiga jikin mota, ya zo ta ɓangaren mai zaman alfarma, ba a ce mai zaman banza ba, mai zaman alfarma ko? Eh, a daina cewa mai zaman banza. Ta ɓangaren mai zaman alfarma ya zagayo ta gurin. Na buɗe ignition ɗin mota, na sauke gilas, wallahi ya sunkuyo ya leƙo har cikin mota, ya ce, malam, wannan gashi a saya wa yara ɗan ruwa, a ɗan sa kati, a ɗan yi wasu 'yan hidimomi.